Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon hallarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarshen babi da muka yi magana akan yadda ake yin sallar roƙon ruwa. Yau kuma insha Allahu za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babu ma yuf'alu bil muhtadari. Babi da yake yin magana akan yadda za a gabatar, yadda za a aikatawa wanda ya rigaya, wato mamaci. Da zarar mutum ya riga ya koma ga Allah, rai ya fita a jikinsa, yadda za a yi da shi. Wa fi ghuslihi, da kuma yadda za a wanke mamaci. Wa kafani, da kuma yadda za a wato lulluɓe mamaci, ana nufin wato a likafani, yadda za a sanya, yadda za a sitirta mamaci. Wa tahnitihi wa hamlihi wa dafanihi, da kuma yadda za a gabatar da ɗaukansa da kuma binne sa. Mafhum? Da kuma yadda za a yi wa shi mamacin gabaki ɗaya. Wannan babin yana yin magana a kai. A bisa a gaskiya, ya kai ɗan uwa ko ya ke ‘yar uwa, wannan darasin yana da matuƙar amfani, sannan kuma yana da matuƙar tasiri a rayuwarmu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka jure, ka tsaya, ka saurara, saboda wannan abun zai amfane ka yau, ko ya amfane ka gobe, ko kuma ya amfane ka wata rana. Don saboda wannan abun babu makawa a rayuwa sai ya faru. Ta yi wata ran a kawo maka ƙorafi, ko kuma a cikin dangi ko a cikin gida wani ya koma ga Allah, ku rasa yadda za ku yi, ku je kuna neman wanda zai wanke muku gawa, wanda zai suturce muku gawa. To wannan lokaci yayi da mutum zai tsaya ya saurara. Mafhum? Lokaci yayi da mutum zai tsaya ya saurara, ya koya yadda ake yin abu. Idan hakan ta faru gare ki, in ta faru gare ka, sai daman kana da iliminsa, ba wai a lokacin ne zaka je ka nemi ilimin nan ka koya ba. Mafhum? Malam yake cewa wa yustahabbu, mustahabbi ne, istiqbalul qiblati lil muhtadari. Mustahabbi ne da zarar mutum ya rai ya fita daga jikinsa, to a fuskantar da shi alƙibla, wannan mustahabbi ne. Wa ighmaduhu, sannan mustahabbi ne a rufe masa ido, iza qada, a yayin da mutum ya cika, wannan mustahabbi ne. Me ya kamata a yi? Amma kafin nan sai ya ce wa yulaqqanu la ilaha illallah inda al-mauti, sai a dinga sanya masa, a dinga masa taklini, a dinga jefa masa la ilaha illallah idan aka ga bawa alamu na mutuwa ya bayyana a gare sa. Za a dinga ce masa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daga nan Allah cikin ikonsa za a ga cewa ya karɓi wannan kalmar kuma ya cika da shi. Shi yasa musamman ga ma'abota, ga ma'aikata kiwon lafiya, lallai fa su karanci wa'annan darussukan da dama, don saboda hakan zai amfanar da su. Tambaya zo min cewa nurses da kuma sauran ma'aikata kiwon lafiya suna kallon mutane suna mutuwa, ba sa sanin me ya kamata a yi. Wato a yanzu kam lokaci yayi mutum ya mai da hankalinsa ya saurara, domin idan hakan ta faru a gare sa ya san yadda zai yi wa wato wannan mamacin nan. Sai malam ya ce wa in qudira, idan aka samu iko aka ga wane fa alamu na mutuwa ya tabbata a gare sa, to fa a yi sauri a tsarkake sa. Mafhum? Wa ma alaihi tahirin fa huwa ahsan. Sannan a shimfiɗa da yake kai da kuma inda yake ya kasance tsarkakakke. Idan kuwa an samu damar yin hakan, ahsan, wannan aiki ne wanda yake mafifici, aikata hakan abu ne mai kyawun gaske, in ji malam. Wa yustahabbu, kuma har wa yau mustahabbi ne, Allah ya qaribuhu ha'idun, kada wacce take jini, wacce take ba ta da sarki, ta kusanci ko kuma ta zo inda wannan mamacin nan yake. Sannan wala junubun, haka nan wanda yake ɗauke da janaba, mustahabbi ne ba za su zo inda mamaci yake ba. Rashin kusantan wa'annan mutane na uka guda biyu ga mamaci, wannan mustahabbi ne. Mafhum? Sai malam ya ce wa arkhasa ba'dul ulama'i, sannan wasu daga cikin maluma sun yi sauƙi akan fil qira'ati inda ra'sihi suratu Yasin, a iya karanta a daidai gabar kansa, mutum zai iya tsayawa ya karanta masa suratu Yasin. Amma kuma Malik ya ce walam yakun zalika inda Malik, Amaran ma'mulan bihi, saboda ba a rawaito daga Imamu Malik wani umarni da yake cewa a karantawa wato mamaci Suratu Yasin ba. Saboda me? Saboda hadisin da aka rawaito na a karantawa mamata Suratu Yasin, hadisin wanda yake bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai ana ganin kamar abu ne wanda yake da kyawu. Shine yasa Imamu Malik bai yi umarni ga almajiransa da kuma sauran mutane akan su karanta mamata Suratu Yasin ba, wallahu alam. Bayan an tabbatar da cewa ne ya cika, abin da ya kamata a yi bayan an tsarkake wajen, bayan an samu inda za a wanke sa, mafhum, bayan an samu inda za a wanke sa, na farko abin da za a yi, za a tattatsa cikinsa, za a daddanna cikin nasa, don saboda duk lokacin da bawa ya cika, jikinsa a sake yake, ta yi akwai wasu najasa da za su dinga fitowa. To a tabbatar wa'annan ababen nan sun fita gaba ɗaya daga jikinsa. In an tabbatar haka, shikenan, sai a yi masa wato tsarki. Bayan an masa tsarki, daga nan sai a yi masa me? Daga nan kuma bayan an masa tsarki, sai a yi masa alwala. Bayan an masa alwala, sai a wanke sa. Wani irin wanka za a yi masa? Za a suturce al'auransa da wani kyalle. Idan aka suturce, sai a zuba masa ruwa ta ɓangarensa na dama. Bayan an wanke, sai kuma a ƙara komowa ɓangarensa na hagu, sai shi ma a wanke, kamar dai yadda ake yin wankan tsarki, sawa'un janaba ko kuma tsarkakuwa ko kuma duk wani wankan ibada, duk ɗaya ne. Amma za a na wanke masa wanki ɗaɗɗaya ne, sai kuma za a sanya wato ruwa, wato za a sanya magarya a cikin wannan ruwan nan. Wanki uku za a yi. In aka wanke ɗaya kenan, aka zo aka ƙara wankewa, aka zo aka ƙara wankewa na uku, duk da duk wannan wankin nan da ruwan magarya za a yi. A na ƙarshe sai a sanya masa kafur, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a lokacin da ‘yarsa Zainaba ta rasu, sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce, wala ba'sa bil buka'i, babu laifi a iya yin kuka ga mamaci. Wani irin kuka? Biddumu'i, da hawaye. Babu laifi mutum zai iya fitar da hawaye. Idan mutum ya fitar da hawaye ga mamaci, wannan babu komai. Wa husnu ta'azzi hina izin, a yayin nan, wa husnu ta'azzi, sannan mutum ya kyautata ta'aziyya. Idan aka zo ta'aziyya, Allah sarki, wane ya koma ga Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamce sa, Allah ya gafarta masa. Babu laifi za a yi ta'aziyya. Sannan idan yana da ayyuka na alkhairi a ambata, wannan duka ababai ne wanda yake da kyau. Abin da aka ƙi shine mutum ya aibata mamaci, mutum ya yi ifu, yana yaga aljihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan duka suna daga cikin kafirci. Amma yin kuka da hawaye wani abu ne wanda yake ba laifi ba ne, saboda a lokacin da wato Sa'ad bin Ubada ya koma ga Allah ya rasu, baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka, wa bakan nasu li buka'i, sannan sauran mutane ma sun yi kuka da kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala tasma'una anna Allah la yu'azzibu bi dam'il ayn? Lalle fa ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki baya yin azaba, baya azabtarwa a sanadiyyar kuka da aka yi wajen zubar da hawaye. Allah maɗaukakin sarki baya wa mamaci azaba. Sai dai kuma wala bi huznil qalb, sannan bakin cikin zuciya ma Allah maɗaukakin sarki baya yin azaba. Walakin yu'adhibuha, sai kuma Allah maɗaukakin sarki yana yin azaba ne. Wa ashara ila lisanihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nuni ga harshensa, bi ma'ana duk abin da harshe zai faɗa, ya waili, ya kaitona, wani ya mutu ya bar mu, ya kaza, shikenan mutum ya dinga dukan kansa, yana yaga aljihu, yana faɗin ababen da ana ta faɗa a jahiliya. Wa'annan ababen mutum in yana yi, lallai shi da kansa akwai azaba da Allah ya tanada masa. Sannan shi mamacin ma ana yi masa azaba a yayin da mutane suna aikata haka a yayin da ya rasu. Shi yasa haramun ne idan aka yi mutuwa mutum ya dinga ifu, yana ƙwalla ifu, yana yin kuka, saboda hakan yana ƙarawa shi wannan mamacin ne azaba. Sannan kuma kai ma hakan yana fitar da kai daga musulunci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ababai guda uku nan kafirci ne. Wa huwa fi Sahih Muslim, sannan yana nan a cikin wato Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun min al-kufri billahi, lalle fa ababai uku suna daga cikin kafircewa Allah, shine shaqqul juyubi, shine yayyaga tufa ko kuma yayyaga Aljihuna, wa niyahatu, da kuma ɗaga murya, yin kuka kenan a yayin da aka yi mutuwa, wa ta'anu fil nasabi, sannan kuma yin suka a cikin nasaba. Wa'annan duka ababai ne wanda suke kafirci ne. Ya kamata mu tattara wa'annan ababai mu watsar. Da zarar an kawo mana mutuwa, labarin mutuwa, na farko abin da ya kamata a ce ya fita daga bakinka shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sai mutum ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa khulifni khairan minha. Allah ka jiyar da ni ladan haƙuri a cikin musiba nan da ya same ni, sannan ka canza min da abin da ya fi ta alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata a ce mutum ya aikata. Sai malam ya ce walaysa fil ghasli haddun, sannan ba sanya wankan iyaka ba. Duk wani wanka da aka sani kamar da na yi bayani yanzu haka za a yi. Walakin yunaqqa, sai dai kuma babu laifi za a tsarkake shi wannan mamacin nan. Wa yughassilu witran, za a wanke sa ɗaya ɗaya ɗaya, bi ma'ana mara, za a wanke sa sau ɗaya, a ƙara wankewa, sannan a ƙara wankewa. Sai ya ce bima'in wa sidrin, za a wanke sa da ruwa wanda yake ɗauke da wato magariya. Wa yuj'alu fil akhirati kafur, sannan za a sanya kafur a ruwan da za a wanke sa a karo na ƙarshe. Wa yustur auratahu, sai kuma za a sitirci al'auransa kamar da na yi bayani. Wala yuqallimu azafirahu, sannan ba za a yanke masa farcensa ba, saboda yanke farce alama ne wa mutum ado. Don haka mamaci ba a yanke masa farce. Wala yukhlaqu sha'ruhu, sannan ba a wato aske masa gashi. Haka in mace ce ne za a yi mata kiso wanda yake ba ƙanana ba, manya-manya, kulli biyu ko uku, kamar da za mu yi bayani a cikin wannan. Sannan ya ce wa yu'sira batnuhu asran raqiqan, shine bayani da ne da farko kenan. Za a dan tatse cikinsa idan akwai wani sauran najasa da ya rage a cikinsa, idan ya fita tukuna a yi masa tsarki, a yi masa alwala, sannan kuma a yi masa wanka ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Wankan ruwan kuma ya kasance akwai wato a sidr, akwai magariya, sannan kuma ruwan ƙarshe kuma a sanya masa kafur, sai a wanke sa da shi. Haka ake wa mamaci. Wa in wudiya wudu'a salati fa hasan, shine bayani kenan. Idan da za a yi masa alwala irin na alwalar sallah, wani abu ne wanda yake da kyau, amma walaysa biwajib, ba fa wajibi ba ne. Wa yuqlabu lihiyatai wa yuqlabu lijanbihi fil ghusli ahsan, za a dan karkatar da shi ya kwanta ta gefe a yayin da ake masa alwala, a yayin da ake masa wanka. Wannan abu ne wanda yake da kyau. Wa in ujlisa fazalika wasi, da za a zaunar da shi a yi masa wanka, wannan duka abu ne wanda yake babu laifi. Sai malam ya ce wala ba'sa bi ghasli ahadi zawjaini sahibahu, babu komai mace za ta wanke mijinta, sannan miji zai wanke matarsa, min ghairi daruratin, in dai ba tare da wata darura ba, babu komai, hakan zai iya faru. Balma wani abin shine wanda yake da kyau, saboda da yawa daga cikin sahabbai sun yi wasici da haka. Mafhum? Sannan manyan maluma ma sun yi wasici da haka. Mafifici shine mace wato ta wanke mijinta, haka nan miji ma ya wanke wato matarsa. To karatunmu na yau kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.